Zan mika godiya ta ga jama'a da suka, duk da cewa da ya kamata a ce an tashi karatu tuntuni, ni kaina da na wuce tun da safe, amma wallahi ba yi takaici ko nadama ainihin lokutan da na yi ba, kuma a tsarin tafiyar da na yi. Allah ya shaida wannan. Saboda me? Na karu ƙwarai da gaske. A gaskiya, Malam Aminu Daurawa mun yi fira da shi tun da muka je Abuja tare da shi, shi ma kamar yadda na baka labari. Ta nan ne ma ce lokacin da ya maka har na je Kaula da Gambi ne da Burkina da Mali da Guinea Bissau da wannan Kaula. To wannan shine muka rabu a Senegal. To amma a lokacin yana mun bayani shi ma karantar wanda yake daga bayan sallan asuba yana karanta da wannan littattafan mu na hadisai guda shida, ma'ana kowanne awa ɗaya na ɗaliban ilimi haka. To da kuma darussa na tsakanin magariba da isha yadda aka saba yi a masallatai. To na kuma tura wani ɗalibi dai ɗaya shi ma daga Kwatano da ya je ya halarci wannan darasi. Ma'ana misali na kawo da abin da malam ke yi. To kaga wannan ba ƙaramin ɗawainiya ba ne malamai ke yi, amma gaskiya ni dai da ido na misali, ba wai dan kuna nan ko dan malam na nan ba, a gaskiyan al'amari ban taɓa gani ba. Domin shekaran jiya ina ce masa, malam, ina tausaya maka, ka je ka kwanta. Dan ya gama karantarwa, dan an ce za na karatu da ƙarfe 10, ni bako ne, na zo mun zauna muna fira har kusan 12n dare, kuma bayan sallan asuba bai je ya kwanta ba, mun ci gaba da fira, ina ji da ɗawaina. Na ce, malam, ya kamata a ce ka je ka huta. Ya ce ai kaza kaza. Ya ce, malam, haka ake rayuwar? Ce wallahi sai na tausaya mar. Sai yake ce mu ai ni yake ji. Na ce ai ni yanzu duk wannan abu da nake ni a hutu nake a nan, ba wai ina yin irin wannan din da yake yi a gida ba ne. Ai zai zo Kwatanan zai gani, saboda ai kan kai wannan sai kana da kayan aiki. Wannan din ai ba kawai ka taso ana ce da kai malam za ka yi wannan din ba, ko kun san wannan. Sai sa na yi murna da wannan abun da na gani. Gaskiya ban taba gani ba a garin mu can Kwatano, ba Kwatano ba, a Bene gaba ɗaya ina iya rantsewa ban ga ainihin malamin da ke yin wannan ba. Wannan dai tsarin karatun na ba lokaci gaba ɗaya ban gani. Wannan Bene na san Bene tunda ni dan Bene ne. Allah ya samu dace. To sai godiya. Shawarwari da malam ya ba mu kuma tuni a Sunna TV mun karɓa, domin idan ka zo Kwatano ta yi wana ce da kai malam, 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 in kai ba malam ba ne ai ka sani. Allah yanzu ƙungiyar nan wa'azin da ake ta yi na sunna aka fahimci sunna, ai wasu da suka fara da wannan na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, har daga dalilin wannan wasu suka fahimci sunna, har aka fahimci a sunnan ma akwai gyara, akwai fahimtar salaf, akwai salafiya. Magana ta gaskiya, ai mafi yawa an ana maganar karatu ba za su yi ba yanzu. Amma idan suka fahimci haka, suka haƙura a matsayin da Allah ya musu, sai su samu ladan abin da suka yi na farko. Sun yi wani abu shikenan. Yanzu ga masu karatu sai su koma gefe, ko dai su koma su yi karatu, ko kuma ba su iya ba ya zama na suna sauraro, su haƙura su bar masu karatun su yaɗa, ba za su yi musu hasada ko kiyashi ba. Shikenan, aikin ne abin da za su yi ne. Idan nan mu duka muna da ilimi, sai jama'a suka fi son mutum ɗaya yayi bayani su gamsu, manufar mu yaɗa abin. To sai jama'a suka fi son wani ya faɗa. Idan muka haƙura muka shiru, ba shikenan ba, wa kafallahu almu'minina alqital, halas. Amma ina ce dole sai na yi. Yanzu in ka zo Kwatano ta yi sunana da kake ji sunan ne, domin akwai diwar su gama jami'o'i, akwai dakatirai. Sai dai matsalar kawai da muke fuskanta a can da'awar, domin akwai wanda za su ce mana mu kawo mas'ala, kamar yadda malamin maganan jiyarwa. Akwai malamin da yake babban malami ne, ya kai matsayin doktora. Na ce masa ai batun jiyarwa ga yadda yake, ga dalilai. Ya ce ina kai karatu? Na ce na gode, Allah ya saka da alheri, ni ban yi karatu a ko ina ba. To amma tun da ban yi karatu ba har na iya na kawo maka dalili, kai da kai karatu, me zai hana ka yi haƙuri ka karɓi hadisin, ka karanta ka gani shin yaya aka yi maganar hadisin nan da na kawo gaskiya ne? In ko gaskiya ne sai ka yawa mun a ƙoƙari na a matsayina na wanda bai yi karatu ba, ya aka yi na je na samu wannan hadisin? Shikenan, na ce ni na yadda ban yi karatu ba, kuma abin da ban yi ba ai ban yi ba ne. In na ce na yi, ni na yaudari kaina, ba matsala a nan. Sai sa an ka zo Kwatano, hijabin nan da mata suka sa da niqabi, Allah ya sa mu dace. Wani abin lalura ke sa a faɗe ta. A lokacin da iyali na suka fara sawa a Kwatano, har ƙasa ake zuba musu ƙasa. Wannan an fahimci wannan ko ƙasa akwai.
Lokacin daga cikin uwar gida ta, saboda iyayenta lokacin suka ce ba zai yi wata sa niƙabi. Mahaifinta yanzu ta rasu tun na ce to Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanta. Mahaifinta ya ce sai dai ta bar sa hijabi, ko ta zaɓe shi ko ta zaɓi ainihin mijinta. Muka shiga tsaka mai wuya, muka je gaban kakan, muka yi makakan bayani. Kakan ya ce to shi kenan, wannan abin da kake malam Kabiru, Alkur'ani yake da hadisi? Na ce ƙwarai da gaske. Shi ma ya ce ma ainihin uban, to ni na zama uban su, kai ma ka ce ka zaɓi uban ka, nemi uban ka. To sai muka samu kariya a nan, ma'ana kakanta sai ya zama mu uba gare mu. Yanzu shi ya koma yana ba ubansa shi haƙuri. To dole yanzu ta rasu, yanzu ni da shi haka muke akan haka muke. Yanzu bayi da masoyi, ta rasu tun 92, bayi da masoyi kamar Allah ya samu dace. Abin da nake cewa kawai mala haƙuri zai yi, ba wai ina nufin ya fasa ba. To yanzu haka ni na sallama, ni na san a Kwatano akwai masu karatu, ba na iya ma magana gaban su idan suna karatu, sun yi karatu. Sai dai menene abin da ba na yadda, kamar yadda malam yake faɗa kuma yake yi, shine duk karatunka, a'a, shin abin da kake faɗa haka ne annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam? Shikenan. To wasu sun kasa haƙuri, yasa duk bayanin da aka yi kawajja ce. Wani ne misali ya shigo, ya zo zai kawo ma mahaifinsa karar matarsa, bai san mahaifiyarsa na zaune ba. Yana shigowa sai ya ce, baba, kai gaskiya matan nan namu kasu. Ya ce kai, duk matan nan ma shegu ne wallahi. Ran shi ya ɓaci. Ashe mahaifiyarsa ita mata riga ta ɓata ma mahaifin rai. Sai wai ga sai ga mahaifiyarsa, mata fa su yi haƙuri. Sai ya ce amma ban da umma, ban da mamma. Sai ya ce sata ciki har da ita. Dan shi ma ashe ran shi ya riga ya ɓaci gaba da mahaifiyar bai sani ba. Ya ce ka sa ta ciki, shi yana ganin yayi kwaɓi, sa ta ciki. To ma'ana abin da nake cewa, bayanin da aka yi sai malam ya daure. Yanzu mu mun gane ababe, ni kaina nan da wasu ƴan uwa, kasatin farko da muka fara fahimtar malam na da tsanani a fahimtar mu a lokacin, yayi wani bayani a Kaduna akan rukuya, yana karanta littafin Asar Mubatta. Da yayi bayani ya gama ya ce to kada ma ka ce zaka tambaye ni lambar wayarka, dan ba za ka samu ba, kuma in ka kira ni ba za ka same ni ba, ba a ɗauka, ba a kira na waya, ba zan ɗauka ba, ba zan yi maka ba. Wani irin malami ne wannan? Kuma da haka ce ba wani iri ne. Mun saba da wasu malaman ba mu san wannan usulin. To a ƙarshe sai muka fahimci wasu ababe gama, sai mu je wasu kasusuwan kuma sai mu ga a'a, wasu wani lokacin ma mu ce kai ba za mu saurare shi ba, kuma wannan ya cika zafi, ko kuma yana ji da kai, ko kuma ya zo bayani ce ni ina da kuɗi na kaza, sai muka kasa, ba mu fahimci me yake nufi ba. Da kuɗi na na yi kaza, ko kuma kaka ce zaka kawo shinkafa gidana, ba ni da bukatan kazan ka. Ka ce kai wannan malamin akwai ji da kai, akwai alfahari. Duk mun faɗi wayannan bayanai, ban san za mu haɗu in gaya masa wannan ba. Can kuma mun zo mun saurari wasu kasuwan sai muka ce a'a, ai ba haka yake ba kuwa. To wannan wani irin mutum ne, can ya yi tsauri, kaga ba ƙofa ma da zaka je ka mu'amala. Wallahi wannan yana daga cikin abin da yasa na daɗe ban yi da tuni ina zuwa Zariyan nan ban nemi malam ba. Zuwa ɗaya ne na zo na tambaye shi da aka ce bayana ina zuwa, ina da ya babba, yar mu babba gaba ɗaya anan take kwangila. Sai in zo nan sai in wuce, sai in ga cewa ba wai ina kyaman zo wurinsa ba, gashi ina son sa, ina da kasusuwan sa, ina sauraron sa da iyalina, amma ai ba zai saurare ni ba. Abin da na fahimci ba zai saurare ni ba, ba a magana, ba a mu'amala da shi. To a ƙarshe ta dalili malam Nasiru, shi ya san shi, Alhaji Nasiru.
Nasiru anan Tudun Jukun.
A ƙarshe har a yanzu shi yana ganin cewa ni na fi shi sanin malam. Don na ce masa mun yi kaza, na faɗi masa kaza, to kai ma malam kaza mana, ce a ya riga ya ce kaza, ga yanda za a yi a biyan da yake so. Sai ce ah malam Kabiru ya kake so? Na ce an na sanin, na gama sanin bawan Allah nan yanzu, in ka bi shi a haka za ku fahimci za ku zauna lafiya, shi kenan. To sai ke ce na fi sani malam. Abin da yasa nake faɗan wannan, malam sai ya yi haƙuri, amma ba ya fasa ba. Kun ga bayanan da malaman nan suka yi guda biyu, mu za mu yi iya ƙoƙari, amma matsalar ta gida ce, ba ta wanda ya assasa Sunna TV ba ne. Shi dan boko ne, kamar yadda malam yake faɗa, shi dan boko ne. Kuma gaskiya boko malam ai karatun islamiyya, shi wancan ba haka ba ne, a dan boko ne. Kuma ba wani abun da zai zo ya ce ba wai na ina nufin jahili ba ne baki, don akwai bakin jahili, akwai farin jahili. Ma'ana ya san abin da yake yi na addini, amma ba ya da ta cewa idan ana magana na addini. Shi dai Allah ya albarkace shi ya buɗe wannan tasha, saboda shi bai da matsala da wani malami. Shi yasa na zo na kawo muku wancan misalin da ya ce duk sa su ciki misali. Kun gane abin da nake nufi yanzu? Ma'ana matsalar ta gida ce. Yanzu abin da nake cewa, idan malaman nan suna tuhuman malam da wani abu, suna da karatu, malam yana da karatu, ba matsalar da za su ɗauko yanzu su ɓace ma malam ko malam ya ɓace musu, ko ba haka ba? Idan wani abu ne, domin ni na fahimci yanzu akwai wasu tabi'u na malam, kamar yadda yake a tajwidi Musa akwai madda tabi'i, ko ba haka ba? Malam haka yake, sai shi ya yi magana kamar Malam Abdul Wahab, sai ya maka magana da zafi da ihu, sai ka ɗauka mutum ne, ko ba haka ba? Shi haka tabi'a sa ce haka. To na riga na fahimci wannan. To me zai hana yanzu su malaman nan, in dai da gaske muke, su tunda sun san malam yana da ta cewa, an ki an so yanzu malam ya karɓu a duniya a inda ake yin Hausa, su kira malam su zauna: "Malam, eh, muna tuhuman ka da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko me yasa kake yin kaza kaza, ko kike faɗa kaza kaza?" Shikenan. Malam dan adam, dan adam ajizi ne. Abin da yake na karɓa cikin malam ce gaskiya kaza da kaza da kuke tuhuma na, ai ba ku fahimce ni ba, kaza kaza ne. In kuma akwai lokacin da malam bai da ta cewa, dole malam ya sallama ya ce to kaza da kaza na fahimta, daga yau an daina. Ba shi kenan ba? Wannan ba shine addini ba? To za a yi haka. To shine, to shi yasa mai Sunna TV, to ni malam ya ce mun, "Muhammad Kabir, ina da shawarwari. Shin Sunna TV nan kun buɗe Sunna TV ne dan a san kowa?" Shi yasa za ka yi mamaki, ina da daman da yake a kullum zan fi duk wani malami da kuke gani a Sunna TV shiri a Sunna TV, wallahi. Don ka shigo Kwatano yanzu kai maganar sunna, ka ce kana neman masallacin Ahlus Sunna, ba masallacin da za a kawo ka sai masallacin da Muhammadu Kabiru ke jagorantar sallah. Kuma in ka shigo kai zaka tsammani ba wani malami da ya kai Muhammadu Kabiru a Kwatano. Amma zan gaya maka wani abu zai baka mamaki: duk wanda suke na ibaina suke ba da sallah a nan, duk sun fi ni karatu. Ba wanda na fi karatu cikin su, ba wanda zan iya karantar a cikin su kamar yadda malam yake karantar da ku. Sai dai me, a lokacin da aka soma da'awar, tun su malam suna nan, ake kama mu a ɗaure, a yi kaza. A lokacin da karatun da muka yi na Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala na zaure, da shi ne muka rungu. Kun san abin da ya faru a sunna da farko? Ai an samu matsaloli, an so sunna sai ba karatu. Wannan sai sa sai aka yi tabargaza. Amma ta wani hanyar ya sa mutane an san sunna. Kuna fahimta? Ai da yawa daga cikin malaman sunna, shine irin bayanan da su malam suke, ake cewa ko a ce wasu 'yan Shi'a ne, ko a ce wasu sun rena malamai, don wasu sun ƙi hakura su fahimci su ba su da karatun, su yi haƙuri. To ni tuni na gano wannan. Sai ka zo sai in yi wata 6 ko kusan shekara ban ba da sallah ba. A to ga waɗanda za su yi kuma su ne masu karatu, wasu sun gama jami'o'i daga ko jami'a ce Islamiyya sun dawo, kuma ni na san ba ni da karatun, suna ne. To akwai matsala? To wannan shi ne shi wannan bawan Allah, in za a rinka sa malam kadai, shi abin da yake so tashi ta samu karbuwa. Kuma sai tuni ya fahimci cewa mutane, shi bai san waye Albani, ai waye Albani nan ne, domin shi bai da ma mustawan fahimtar me ake nufi da Albani. Ɗaliban ilimi ciki da waje su ne suka san malam. To sai muka tattauna, nake gaya masa matsayin Albani. To kaga shi kuma tasha ce, yana son tasha ta samu karbuwa wurin mutane. To yanzu me ya rage? Kamar yadda malamai suka yi bayani, shin mutane za su bari? To shi yasa ni ba na shiri da wuya. Yana da wasu tashoshin daban, akwai tashar Channel 3, ina gaya malam ina shiri a nan a wasu yarurrukan daban, domin ni a fahimta ta, kamar da na muku bayani, in dai Hausan nan da nake yi yanzu, in dai wannan Hausan ne, tsakani da Allah, malaman da ake sa take Hausa a Najeriya da irin mustawan baiwar da Allah ya musu, ai kuna saurara. In a ilimin ne da Hausar kanta, ita kanta Hausar, ba kwa ganin wasu ya kamata a ce an sa a tasha ma akwai naks, ko ba haka ba? To sai ga wasu malaman ni za su iya su wadatar, kamar yadda malam ya ce, Sunna TV kawai ana tsaye da malamai biyar ko uku, ya zama na su ne za su yi shiri, kuma ya fi samun karbuwa fiye da yadda ake yi a yanzu. To amma lallai kowa ya gamsu da wannan, ko kowa yana son lallai sai an san shi, ko shi ma shi ya yi bayani a Sunna TV. To dalilin wannan ina bayani a wasu yarurrukan yanzu, da akwai 'yan Benin nan ko 'yan Nijar, sai mu koma Faransanci. Mun kuma cikin yare Benin ne na soma yarukan Benin nan, abin da ya kama Yarbanci ko ya kama Dahumanci ko Agumanci ko Dandanci ko Zabarmanci, shi ke sai mu ta yi.
An fahimci wannan ko? To sai na haƙura a wancan tashar, dan tuni na ga cewa karambani ne ma na je na ce zan yi shiri, me zan faɗa abin da wayannan malamai suke bayani? Su suna da kayan aiki, suna da karatun. To wannan ya kamata malaman da suke da ko mustawan malam ko kuma sun fita karatu waje amma suka dawo, kuma su sun sani da kansu malam ya fi su, su haƙura. Ko da ba a ce sai sun zo sun ce ya fi mu ba. A wai mu maza idan muka yi ma matan mu laifi so da yawa muka iya cewa su yi haƙuri ba, amma akwai hanyoyi da yawa. Idan ka so wani abu ka aje mata ko lesi ko wani abun kwalama a tebur ka ce wannan naki ne, ai ka ce ta yi haƙuri. Domin muna da ji da kai wani sa'in su suna iya ce mana mu yi haƙuri, suna da lauki da rauni, ko ba ka da fahimta. Amma mu so da yawa ka ce ma mace ta yi haƙuri, na saba miki wannan, duk da addini ne, amma muna jin wani abu. To har ba za ka iya wannan din ba ko sai ka so wani abu sai ka ce to wannan naki ne, ba ka ce ta yi haƙuri ba kenan, ita ma ta gane ko. To saboda haka shi wancan malami ai ba sai ya zo ya ce malam ya fi ni ba, amma ya bari malam ya yada da'awar. Ko da malam ya riga shi faɗan wani abu, in dai ya tabbatar abin haka yake, ya goyi bayan abin, ba wani suka ko shatale-tale. A'a, abin da malam kuka ji Albani ya faɗa haka ne, shi kenan. Ko kuma me inda da zai iya wannan ma yayi me ya shuru, amma faɗan wancan shine yafi. Domin me? Akwai malamai wanda suke da kwarjini a Najeriya, inda ake inda Hausa ake, suna da kwarjini, suna da karbuwa, kuma da yawa daga suna da ɗalibai a Afirka da duniya, su ba su sani ba. To duk abin da ainihin suka faɗa suka goyi bayan abin, ɗaliban na karɓa. Kuma a ɗalibai ba kowa ne ke iya tantancewa ba. Ina son malami kaza, akwai masu takalidanci, ina son malami kaza, duk abin da ya faɗa haka ne, ko ba haka ba ne? Duk abin da ya faɗa haka ne. Malam ya yi wani bayani da daɗewa akan maganan Albani. Shi ya tasirantu da Albani, kuma kowa ya sa ba ake kiransa Albani na Zariya, ko ba haka ba? Amma akwai matsaloli na Albani, sai ce to amma duk da son Albani da nake yi, a nan abin da Albani ya faɗa ni ba daidai. A lokacin da Albani ya faɗa, malam bai san mun ji wannan ba, ya ce duk mutumin da ya ɗauka ko daga ruku'i ya sake mai da hannu ya yi bidi'a munkara, ya sa kafa ya shure ta yi faɗi. Malam ce to a nan mu ba mu tare da fatawan Albani. Ya nuna cewa baya son Albani, bai yi adalci ba. Dan Allah ɗaliban da suke sauraron malam ba su fahimci waye malam ta nan ba. To wannan shine nake son in faɗa. Za mu yi iya ƙoƙari in na koma yanzu, yanzu ma in na gama zan buga waya, dan yana France, ya je France, mukan ce Faransa a nan ko, sai ku yi haƙuri da Hausa. Na gaya muku mu abu ne sa muke dan kamantawa, kasanta muna makautan Najeriya ƙwarai da gaske ne. Yanzu zan so mai maka yaren Togo a nan ko Ghana, ma'ana yanda dan Ghana ke yin Hausa, duk da Bahaushe ne uwa da uba, kamar yadda nake nan baka tsine uwa da uba. An fahimci wannan? Ko kuma dan Togo, saboda yaren ƙasar sajewa da yanayin, sai ka rinka dariya. Zan iya rikide maka na yanzu yi maka magana yadda dan Ghana, in ka ji ni in dan Ghana nan zai ji dan Ghana ne ke magana kawai. To amma mu na kwatano ana yaba mu, ana ganin cewa mu muna kamanta mun iya Hausa. Ana fahimtar wannan ko? To saboda shi zan je in iya ƙoƙari in tattauna. Yanzu haka zan je wurin DC na insha Allah, ko ba zan koyi masa duk abin da muka yi a nan ba. Kuma na tuni nake gwada masa lallai ina son fa karatun malam nan, saboda an yi munca shi kuma mai tashar za mu yi magana, amma nawa ne kawai na yi bayani don na gamsu da duk bayanan da aka yi. Amma ina son gaya muku ne, tashar bata da matsala. Duk abin da za a sa ba a cewa ko a tashar an yi wani abu, domin ni na san da satellite din take yanzu, na san da ake daga inda ake yada shirin. Ai tashar duk da cewa dan Bene ne, ai ba a Bene ba ne ake yada shirye-shiryen, akwai studio a ko ina. Kamar yadda yake ba a Najeriya ba ne ake yada shirin, ana turawa wani wuri ne. Kuma satellite din gaba ɗaya ai ba nan Afirka take ba, a ƙasar Turai take. An fahimci wannan ko? So kuma yana biyan su kuɗaɗe ne a wata, shi kenan. To saboda shi yanzu waɗanda suke cewa zai kawo matsala, za a dakatar da tashar idan an yi bayani na wani malami ko ya faɗi kaza, to su ne za a nemi yanzu su gamsar da ainihin mai tashar ko kuma sauran malamai a zauna a tattauna, to meye dalilin ku? Amma shi mai tasha ina son ku san ba wannan, amma matsalar kawai tunda ya riga ya mika wuya, ma'ana Alaƙarsa da malaman ƙungiya tun da farko, kamar yadda malam ya gaya muku, su ma yanzu akwai matsaloli. Wani har yanzu bai haƙura ba a jiwa ne, a'a, shi dai ko da ya gamsu cewa wancan darasin da littafin da yake karantarwa shine ni ma zan karanta, kuma shi idan ya karantar ya fi gamsarwa, sai iya haƙuri, shi kenan, sai in samu ladan abin da yake karantarwa ɗin. Da Musa da Haruna suka je addu'a, suka je munajaci wurin Ubangiji, waye addu'a, su biyun ko mutum ɗaya? Na mutum ɗaya. Da Allah zai karɓa, mai ya ce? Sai ya karɓa musu duka, saboda mai manufarsu ɗaya. Idan mun fahimci wannan shi kenan, to za mu iya ƙoƙari dan bode lallai za mu bi duk ka'idodin da malam ya gaya mana. Ni zan buga yanzu ma, in na buga na same shi a gaban malam, zan gaya masa in mun bar nan tare da malam, ko ba haka ba? Saboda haka za mu bi sharuɗan su ma malaman, za mu tattauna. In sun yadda fa ni'ima, in sun ki, addu'ar mu a wayi gari malam ya samu tashar talabijin da kansa a satellite in so a gani. Wannan shine addu'ata har a raina, har a zuciyata. Kuma yanda na gaya mana, wallahi ban taba ji wannan aikin na malam ba ne, kuma na fahimci ababe. Sai dai malam ya ƙara haƙuri, ya gamsar da su in sun nemi haka ɗin, da abin da suka tuhuma malam akai ta yiwu a wurin kalamansa, in ba sun cewa yana da kuɗi, na gina kaza da kaina, ban karɓar kaza, menene kaza, ko ba haka ba? Kamar yadda na faɗa, a malam, me yasa kake irin wannan kalamai? Ce to kunji, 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 kunji. Ni yanzu na zo na ga wasu ababe, kuma na yi mamaki, kuma na rasa ma yadda zai ban da ta cewa, kuma ya burge ni, ji nake kamar inda ina da hali, wallahi billahi, in baro Kwatano da iyalina da zan iya, ba dan na yi nauyi ba, ma'ana sai in tattaro nawa inawa in dawo nan, na zama ɗalibin wannan makaranta, shi ke nan gaba ɗaya, saboda na samu abin da nake so. Allah ya sa a dace. Magana ta ƙarshe, ina son nemi alfarma wurin malam da yake karatuttukansa suna shiga, kamar yadda na faɗa, inda shi bai sani ba ma, saboda bayi da daman tafiye-tafiye wajen Najeriya. Ina je in ba Saudiya ko ya je aikin haji ko umura ba, cikin Afirka nan dai bayi da daman yawo ƙwarai da gaske. To mu da Allah ya sa muke tafiya, mun san abin da yake faruwa. To akwai wani abu da nake son a taimaka ma iyayenmu mata. Na taɓa ji malam yayi bayani akai, shi yasa na ji daɗin gabatar da wannan bayani a gaban ku, ba dan matan suna zaune ba. Malam ya ce ɗazu ko wasu garuruwan in an tafi akan ce za a ba mutum mata. To mu a wurin mu gaskiya sai mu ƙara murna da godiya yanzu ɗaliban ilimi, ma'ana malaman da ke karantar da sunna, yanzu kusan duk wata mace a wurin mu ba wanda take so ba gayi take so ba, a'a, malamin sunna take so. Dama in ka zo kana wa'azi a Kwatano ka shiga uku. A ba iyayen ba ne, ita yariyar ce za ta zo wata a waya. Akwai wadda ta ci ni tara, Ahmad Suleiman ya zo ya yi karatu, ko da yake da muka je Abuja wannan ya faɗi wannan bayani, ya sunan sa Aminu Daurawa, ya ce to kai Ahmad Suleiman, sai mu zo mu yi karatu, ana tashi sai wacce ta ce tana son ka, wacce tana kuma ni ke tafsiri, amma kai da ka zo ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai a zo a ce wacce tana son ka, wacce tana son ka, wacce tana son ka, ni kuma zan gama tafsirin da zaƙin muryarka. Ma'ana akwai da ta ce tara ya zo ya yi karatu a can, ta ce bayan da za a yi fa sai dai ta aure Ahmad Suleiman, kuma in Ahmad Suleiman bai aure ta ba laifi na ne. Na ce ah, malamin nan ya ce matansa huɗu a lokacin ma uku ne, ana shirin yin na huɗu, yana nan da rai, ku buga masa waya ku ce malam Kabiru ya gaya muku magana kaza kaza. Ta ce in gaya masa wannan na hudun da za a yi ya rushe. Sha ai aka yi lallashi. To gaskiya akwai wannan matsala. Sai dai ni yanzu ga ne zan ce da su ai malam ya rufe ƙofa, waru ba ne ko to shikenan, kuma ba sadaka, mu bamu da ayan sadaka. Amma akwai ayan sadaka misali, ku ba bayi ba ne, tunda da bayi ake yin sadaka, ko ba haka ba ne? To saboda haka wannan malam kada ya ji tsoro a nan, wannan babu haufi, yana da lauya, ko ba haka nan ba? To wannan abin da yasa na kawo wannan abin, gaskiya mata suna da buƙata ga wannan abin, murna ne da alfahari. Da can malami ne sai wacce ta gaji.
Ko ba haka ba? Kowa ya san wannan. Sai a ce to bari a lallaba a kai masa. Yanzu sai aka gano a'a, sai wadda take a leda ma ita ce da kansa take sama, saboda me? Albarkan karatu. To sai mu gode ma Allah, kuma su matan mu yi musu addu'a, saboda ba na taɓa walakanta mace dan ta ce tana son namiji, kuma namijin nan ba kowanne ba, a'a, dan me? Dan addinin sa. Dan akwai wasu mazan har yanzu kuma ana rikici, ba ke kika ce kina so na ba, to ya kai da ka aure ta? Ai da tace tana son ka, kana iya ki. A tun da kai ma ka yadda aka yi auren, batun ka zo ka ce mata dan kuna wani rikici, ba ke kika ce ba, ta taso ba. Kuma wannan ba addini ba ne. To na ga a Najeriya da Niger akwai matsaloli, ana takura ma mata, ma'ana ba a ba su kima. Haka nake fahimta, tana yiwa ni fahimta ta ce. To amma na taba ji malam yayi wannan bayani, shi yasa ni ma na samu ƙarfin gwiwa. Ko san abin da nake nufi? Kai ka haifi ƴarka mace, wanda yake duk girman ka da kiman ka da darajar ka, a cikin mace ka zauna ka fito. Tu as transité par là, kai transit nan, ko haka muke faɗa a turancin English ko? Tu as transité par le ventre d'une femme, ma'ana ka bi cikin mace, ai nan ka zauna. Annabawa ma nan suka zauna. Kenan mace na daraja da kima. Kuma in ba ita, kai ɗin nan kana da nakas. Domin da Allah ya ce me? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kenan idan kana da milki, kana da kuɗi, kana da ilimi, sai Allah ya jarabce ka baka da lafiya, ma'ana kai ba namiji ba ne. In an kawo maka mace, kai ma sunan ka mace misali. An dai gane abin da nake nufi ko? Dan Allah, kana ji daɗin rayuwarka? Akwai wannan sakina akwai? Babu. Sai ka ji ka fi son ka rasa duk wannan abun, ka samu me? Waccan lafiya. Saboda me? Saboda ka aure ya mace. Ashe tana da kima da daraja. To yanzu abin da nake cewa, mahallin shahid, magana na na ƙarshe, ya za a yi in za a aurar da mace a Najeriya da Nijar? Na fuskaci wannan, kuma na ga kusan malamai ba sa zafafawa akan wannan magana. Wani malami ya yi bayani akan hakkin mace a Sunna TV kwanaki, muna zaune da iyali can, sai a ce yawwa, ka san so na mata ake taba, hakkin maza akan mata, hakkin maza akan mata, ana ce duk da gwargwadon iko Allah ya saka musu lafiya, suna yabo na, ina kamantawa, amma ana ta ma'ana ana taɓo maza. Wallahi wallahi sai da na ji ne a wuta. Na rantse da Allah, da yake ta bayanin hakkin mata, abin da ya kamata namiji ya yi ma mata. Wallahi wani malami ne, yaron sa, ban ba mu da alaƙa da shi, ban san shi ba, yaron sa dan ƙarami shi ke ja masa baki yana tafsiri a Sunna TV.
A Bauchi ne.
A Bauchi yake ko?
Daga Bauchi ne.
To daga Bauchi ne. To dan sa dan ƙarami shine yake ta bayanin hakkin mata, hakkin mata, hakkin mata, hakkin mata akan maza. To Allah ya samu dace. A ƙarshe sai na ga in za a aurar da ya mace a wayannan garuruwan namu, sai ka ga iyayen ita macen sun shiga uku, ma'ana su za su yi mata gado, su za su yi mata kayan ɗaki, ma'ana duk lalura ne ko za a kan su yake. Wanda zai aurar da ya mace sai ya ta kuka, ma'ana ya zan yi shi? To sai nake ganin abun in ma al'ada ne, har an mai da shi ma ya wuce shari'ar musulunci ma yanzu, don an yi riko da shi fiye ma da abin da ainihin shari'a ya karantar da mu. To yanzu ya za a yi mai ilajin wannan? Shine nake roƙon malam, tun da kasusuwa malam suna fita. Nauran na taɓa jin malam ya ce in kana jira a karatunsa, ba sani ba ko shi ina tuni, in gama haifan yar in rene ta, kana jira ne in kawo maka gado? An yi haka? Ya ce to wallahi ƙarya kake yi, ce ƙarya kake wallahi. In haifi ƴata, kowa ya san renon ƴa mace yanzu, wuyan da yake cikin renon ƴa mace a wannan lokaci. To amma ka gama renonta kuma ka gama kashe kuɗin makaranta, za ka aurar da ita. Kai ba wai kuma shi uban mawadaci ne ya ga dama ba, domin ba wanda ya hana shi in ya ga dama, amma an kallafa masa dole ne yayi. Dan Allah ina darajarta, wanda yake ita da kanta ka cokal tana da daraja da kima da Allah ya bata. Ai kai ne ya kamata ka kashe mata kuɗi, ka kashe ma iyayen kuɗi, su san cewa eh, yau mun aurar da ya misali.
Haka dai shari'a ta ce.
To yaya za a yi kuma yanzu iyayen ne? Ina Nijar wurin wani surki na, aka kawo jaka 500 na sefa kuɗin neman aure, sai na ga yayi tagumi, sai na ce menene? Sai ya ce ai shi yanzu ya shiga uku. Na ce me ya faru? Wai ai wannan jaka 500 yanzu ya zai yi yanzu da kansa? Ma'ana kenan wannan kuɗin da aka kawo masa ya karɓa, ana tunanin idan auren ya zo ana sa ido Me zai dawo da su? Kayan da zai yi mata dole a kiyasta sun linka wannan kuɗin. Na sha shi ne damuwarka. Na ce to dan Allah, dan girman Allah, in kana iya ba ka wakilta ni ne in ɗaura aure, in ga abin da za a yi. Ka ce ni ne uba, ba ruwanka. Wannan 500 zan siya abin da zai iya saya mata kawai, shikenan, kai ta magani abin da zai yi, shikenan. To shine nake son a taimaka dan Allah a kwato ma mata wannan haƙi nasu. Da fatan Allah ya samu dace, Allah ya saka mana da alheri. Duk abin da za a yi aka yi kuma daga baya za ku samu labari. A yi mana addu'a in alheri ne wannan abin da muka tattauna na wannan shiri, tunda jama'a suke so. Sai sa nake son malam, in dai ba abin da zai saba ma Qur'ani da hadisi ba ne, wasu ababen ba na ce a rage shirin ba fa, ko da sun yi masa wasu kalaman, ba na ce a rage wani abu ɗaya daga cikin darasinsa ba, amma saboda wasu sharuɗa irin nasu, kai ya dubi su masu hasadar da shi ko masu kyashin ko masu ɗaukan wani mataki ko ƙungiya, a'a, ya dubi talakawan da yake shi bai san su ba, kuma ta dalilin karatunsa su suna karuwa, ya ji tausayin su. Wannan shine kawai. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.